Littafin Ƙirjin Ƙanwata kashi na huɗu. Ta ce, "Don Allah yayana, ni wallahi muna wanka a cikin bawon wankan nan, dukanmu babu mai kaya a jikinmu. Wai kai baka jin kunya ta ce? Ni wallahi kunyanka nake ji, ba na son abin da muke yin nan. Saboda kaga komai zai iya faruwa. Don Allah ya kamata ce mu gyara mu'amalan da yake tsakanina da kai." Abbas ya ce, "Habawa 'yan mata, me a ciki? Kar ki manta ba, ni yayanki ne, ke kuma ƙanwata. Me zan yi miki tunda Allah ya haɗa ni da ke? Kin ga na yi miki wani abu ne wanda bai kamata ba? Saboda haka ki daina tunanin wani abu zai shiga tsakanina da ke. Kin ji ko? Kina matsayin ƙanwata ce. Kin ji ko? Ina da wata ƙanwa a gidanmu mai suna Ummi. Ina miki ɗauka ne tamkar ita. Kana da ƙanwa? Dama kana da ahali ne? To amma shine ka kasa ɗauka na ka kai ni cikin ahalinka, ka kawo ni nan ka ajiye ni? A'a, kin san ai komai ɗan bayani ne, ko ba haka ba? Ba abun da bayani ya bari. Yanzu idan na ce zan ɗauke ki in kai ki cikin ahalina ko in ce gidanmu, babu wani bayani. Sai ki ga wani abun ɗin ya fito kuma daban wanda ba mu san da shi ba. Kin gane? Amma kar ki damu, ba abun da zai gagara. Ai ni ne na gaya miki haka, kin gane? Ki kwantar da hankalinki." Abbas yana maganan nan amma idanuwansa ba sa sauka akan ko'ina illa ƙirjin wannan yarinyar, saboda shi mayen kallon ƙirjin 'yan mata ne. Idan mace aka ce tana da ƙirji ya ɗago ya ciko yadda ya kamata, saura a sa hannu, to shi ba abun da yake gani a jikin 'ya mace. To shi ba abun da yake kallo a jikin 'ya mace irin ƙirjinta. Shi a rayuwarsa Abbas ya fi gane ya dinga kallon ƙirjin 'yan mata, saboda hakan ba ƙaramin shauƙi yake sa shi ba, saboda jarabansa ne ko sha'awansa ne ta ƙare a kan ƙirjin 'yan mata. Amma kuma Indo ko in ce ƙanwar nasa ta ce masa, "Yayana, yanzu me na gaba?" To yanzu dai abin da yake na gaba shine mu gama wankan mu tukunna, kin gane? Daga baya za mu yi duk abin da ya kamata. Yana maganan nan fa, amma hannunsa ya yi mata baki a wuyanta, sannan ba a iya wuyanta ya bar hannunsa ba. Hannunsa ya zamo ya zo kan ƙirjinta saboda wasa yake da nononta ɗaya. Ɗayan ne dai bai kai hannunsa kai ba, amma ɗayan kan already yana ta faman ɗan shashafa shi, yana shafa shi. Hakan ne ma ya sa da ya ci gaba da shafa mata kan dukiyan fulaninta, ya sa ta ɗan kalle sa ta gefen ido ta ce, "Yayana, me yasa ba ka so idan muka zauna mu yi iya hira mu kawai mu tashi, sai hannunka ya je jikina? Kana ga hakan ɗin shine ya dace? Kana ga hakan ɗin ya fi kenan?" Ba haka ba ne Indo. Ina so ki fahimci wani abu guda ɗaya. Kin san jin ƙai da kuma tarairaya da kuma kulawa shi zai saka idan mutum ana zaune ɗaya ya dinga jin ɗayan a jikinsa, saboda hakan ɗin ba ƙaramin kulawa ba ne. Ai kula ki da na yi da kuma karrama ki da na yi, kin gane? Shi ya saka kike jin ki a jikina. Ina ce ban damu da rayuwanki ba, da kina gefe ni ma ina gefe. Amma meye ne? Muna zaune kina ganina ina ganin ki, sannan kuma muna faranta ma junanmu rai. Ai ina ga kamar hakan ɗin ba wani abu ba ne. Wannan kenan. Gefen iyayen Abbas kuwa, Momi ne da Ummi suna zaune a falo suna kallon wani tasha wato NNT, suna ganin labarun duniya. Suna ganin wannan ƙauyen da aka yi faɗa na su Indo, inda aka kori mutane, Tibabe da Fulani, an yi faɗa an kashe na kashewa, an kashe mutane sun kai 100 da wani abu, wasu kuma sun gudu sun bar garin ɗin. Haka ake faɗa a wannan gidan rediyon ɗin. Momi tana tausaya ma halin da wannan ƙauyen ta shiga. Ita ma Ummi tana cewa, "Oh Allah sarki, yanzu kuma Momi haka da zura musu ido ana ganin 'yan ta'adda suna abin da suka ga dama kenan a ƙauyuka, saboda ƙauyuka babu soja.
Sai dai a dinga yin abin da aka dama. Momi ta ce ba haka ba ne, kin san mutane sai a hankali, sannan kuma shi daman tsautsayi duk inda ya aika wa mutum babu yadda iya, ƙaddara ce daga Allah, su kuma kalan nasu ƙaddaran kenan. Kawai dai fatanmu shine Allah sa shugabanni su kalle su da idon rahama, sannan kuma su kai musu ɗauki. Suna cikin haka kenan sai labaru kuma na gaba, amma duka na ƙauyen ne, ake cewa ai an turo sojoji sun kai mota uku, sannan kuma an kawo musu kayan abinci da kuma mai wakiltan wannan yankin ya zo yana duddubawa da kansa saboda za a yi musu abin da ya kamata. Haka dai Momi ta ce to kin gani ko? Kin gani ko? An fara duban su. Ai Allah na bayan mai gaskiya, sannan duk abin da ya tsanani akwai sauƙinsa. Haka ne, babu komai. To shikenan, Allah dai ya tsare. Suna cikin taɗin su kenan Ummi ta ji wayan tana ringing, tana dubawa wa ko za ta gani banda Ahmad. Ta ɗaga ta ce hello, ya ce hello ‘yan mata, ya kike? Lafiya ƙalau, ya gida? Lafiya ƙalau, ya aiki? Lafiya, mun gode Allah. Kina ina ne hakan nan? Ina gida mana, ina zan je a wannan lokacin? Kar ka manta fa yanzu fa ƙarfe 8 da wani abu. Ina zan je a wannan daren? Ya ce ok, to shikenan ba komai. Dama na kawo miki ziyara ne. A wannan daren ziyara Ahmad? Haba, kar ki damu mana. Ai kawai na zo na kalle ki ne, na kalli wannan kyakkyawan fuskar nan naki, kuma na kalla kyakkyawan suran da Allah ya miki da kuma wannan daddaɗan muryar nan naki. Ta ce to shikenan, bari in gaya wa Umma, idan ta bar ni na zo. Ya ce ok, ba damuwa, insha Allahu ma za ta bar ki. Haka ko suka yi, ta kashe wayanta. Ahmad na tsaye yana faman jiran fitowar Ummi. Ita ko Ummi mai da kallonta ta yi ga mahaifiyar tata, wato Ummi, wato Momi. Ta ce Momi, dama Ahmad ne ya zo wajena, wai yana son ganina. Ganin ki kuma Ummi a wannan tsawon daren? Ni ma dai na gaya masa haka. Ya ce wai ba jimawa zan yi ba, kawai yanzu zai zo ya koma, saboda wai kawai bai wuce minti 5 zuwa minti 10 ba, so yake kawai mu gaisa ya kalle ni. To shikenan, Allah ya sa. Yanzu dama kin yi wanka ai, kawai sai ki sa hijabin ki sai ki tafi ko? Ta ce to shikenan Momi, bari mu ce to sai kin dawo, a dawo lafiya. Ta ce Allah ya sa. Tana zuwa ko ta fito ta duba shi ta kalle sa a cikin mota, hango sa ma ta yi a cikin motan ɗin. Already ya riga ya shigo da motansa a cikin haraban gidan nasu, yana cikin mota. Ta ƙarasa ta yi knocking. Hankalinsa ma baya kan wajen zuwanta saboda already ya riga ya mai da hankalinsa ga wayansa, yana TikTok a wayansa. Knocking da ya ji ne ya sa ya sassauta bolon TikTok ɗin da yake, ya ce a'a ‘yan mata, zagayo mana. Ta ce a'a, ni ka fito kawai mun hirar mu. Ya ce haba dan Allah, sai ka ce wasu wanda ake gaba, ba za ki shigo ki zauna ba, kina tsaye? Haba dan Allah, kin san ai ba na so ki sha wahala, dan Allah ki shigo mana mu yi magana. Ta ce ai ba na so in jima ne saboda Momi ta ce mini kada in jima. Na ji na miki alƙawarin cewa ba za ki jima ba. Haba tawan farin ciki na, shalele na, rayuwa ta, farin ciki na, kar ki damu, zagayo ko ki shigo. Haka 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 ci gaba da mata daɗin baki da kalamai har ya karya mata gwiwanta. Ta ce to. Zagayowa ta ya buɗe mata mota ta shigo. Ƙura mata idanuwa yana ganin ta ya ce kai, masha Allah, wannan irin kyau haka, gashi dai kin saka hijabi amma kuma kyawunki ya kasa ɓuya, kyawunki ya kasa tafiya a idona, sannan wannan ƙaton hijabin naki ɗin ya kasa ɓoye mini lahirin kyanki. Ta ce to, na gode da wannan irin yabon naka da kirari. Ya ce ki gode ma Allah da ya miki wannan ƙira, saboda wannan kyauta ne daga Allah da ya miki. Haka kuma aka yi ƙara yunƙurin gyara zamanta za ta yi, hijabin nata ta ɗan riƙe ta baya, bata ankara ma da abun da ta yi. Ya ɗan ja baya ta turo ƙirjinta da niyan ɗan ƙara huɓɓasawa ta gyara zamanta. Shi ko Ahmad babu inda Idonsa ya je kai illa ƙirjinta, saboda ƙirjinta ba ƙaramin burge sa yayi ba. A ransa ya ce, "Masha Allah Ummi, ƙirjinki gaskiya a cike yake, ƙirjinki ya ciko matuƙa. In ba mutum ya ankara sosai ba, ba zai fahimci cewa Allah ya ajiye wani baiwa da wani kyauta a nan ba." Amma a zahiri ya ce, "Ummi," ta ce, "Na'am Ahmad." "Gaskiya a koda yaushe idan na kalle ki, kina ƙara shiga cikin zuciyata. Ina miki so guda ɗaya, sannan ina miki ƙauna guda ɗaya, sannan na baki ruhina da zuciyata guda ɗaya, sannan na baki mallakin zuciyata. Ki yi dukkan yadda kika kalla ya dace da ita, ni naki ne, sannan kuma ke ma farin ciki na ne. Don Allah Ummi, kar ki bar ni a rayuwar nan, saboda in kika bar ni a rayuwar nan ban san ina zan sa raina ba." Kalamai Ahmad ya ci gaba da zazzaga ma Ummi, ya kama nan ya dire, ya kama nan ya dire. Ummi tsabar ta ji kalamai ya ratsa zuciyanta da ƙwaƙwalwanta da kuma tunaninta, har ma ta manta da wani abu wai fargaba ko baƙin ciki da take fama da shi, saboda a koda yaushe in za ta zo wajen Ahmad tana jin fargaba, tana jin faɗuwan gaba, tana ji ba ta da sukuni. Har sai ta kalla sun rabu da Ahmad tukunna sannan take samun nutsuwa ya dawo gare ta. Ta yi yunƙurin ma ta faɗa ma ƙawarta halin da ake ciki, amma kuwa sai ta basar ta ce bari dai mu gani kamun ludayinsa ko mu ga abin da zai faru. A wannan tunanin da take yi ne ta ji Ahmad ya matso kusa da ita, ya ɗan mannu jikinta da nashi, ma'ana su mannu da juna. Idonta kawai ta ware dara-dara tana ganin wannan ƙananan idon nasa wanda gaba ɗaya daidai yake da idanuwa na kuliya. Ta ce, "Ahmad, lafiya kuwa na kalla ka matso kusa da ni?" Ya ce, "Ba komai, kawai da ina auna wani abu ne, sannan ina kallon wani abu ne." Ta ce, "Kamar me kenan?" Ya ce, "Kina son gwada miki ne?" Ta ce, "Ina so ka gwada mini." Hijabinta ya kama ta riƙe. "Haba, haba dan Allah, haba Ummi, kin tsaya na gwada miki ne? Kar ki manta ba ke kika ce mini kina so ki kalla abun da nake gani, sannan kuma kina son gwada miki abun da nake gani. Shi ne nake son gwada miki, amma da ka taɓa hijabinki, kin wani riƙe hijabinki, haba dan Allah Ummi, me haka? Wallahi ni wani lokacin kama sai in kalla kaman kina riƙe da matsayina ne ma a wajenki." Ta ce, "Ba haka ba ne, kawai ba na so ka dinga taɓa ni ne. Kai kuma saranga kenan, ka fi gane ka dinga taɓa mutum a koda yaushe idan kuna tare da shi." "Ba haka ba ne, ki fahimce ni. Ke kin san ina taɓa kin nan ina jin wani daɗi ne a raina, sannan ina jin wani sanyi a raina, sannan kuma ina jin cewa na samu matar aure wacce za ta iya zama da ni a koda wani irin hali, sannan wacce za ta iya yi mini salo na zamantakewan aure, sannan salo na wanda za mu more rayuwar junanmu yadda ya kamata. Ke kin san ina son ki, ban da wata ƴa mace a duniyar Allah na wanda nake so sama da ke, ke rayuwata ce." Kalamansa da lafuzansa ya saka ta sakar hannunta daga hijabin da ya riƙe ta riƙe. Ƙarasa ɗaga hijabin nata ya yi, ya cire mata shi ya ajiye a gefe. Masha Allah, wannan tantsa-tantsan dukiyan Fulani da ya gani wanda already gaba ɗaya ƙirjinta ne ya taso. Ya ce, "Kai Ummi, gaskiya Allah ya hore miki, Allah ya hore miki ƙirji, ƙirjinki ya cika ba dai cika ba matuƙa." Yana ƙara wa ƙirjin nata kallo yana haɗe yawu ya ce, "Gaskiya idan na aure ki ba ƙaramin farin ciki zan yi a rayuwa ba. Idan na aure ki na gama dace, in na same ki a rayuwata na gama samun farin ciki na." Hannunsa mai tarin albarka ya ɗauka ya fara ƙoƙarin shafa mata ƙirjin nan nata. Ta kasa hana shi, ta kasa yin motsin komai saboda gaba ɗaya kalaman shi da wani yanayin salonsa duka ya kashe mata jiki. Shi kuma duba da ya ga ya samu daman da yake da buƙata ya samu, haka ya ci gaba da faman shafa mata ƙirjinta, yana shafawa, ya shafa nan, ya ɗan juya nan, haka ya kunce mata breast ɗinta, ko in ce matara nonuwanta, ya ce ya ajiye shi a gefe.
Tantsa-tantsan ƙirjinta su suka bayyana. Masha Allah. Gaskiya ne Ummi, Allah ya hore miki ƙirji ba na kaɗan ba. Wannan kenan. Gefen Abbas kuwa da Indo, bayan sun gama wankansu sun fito a cikin bahon wankan nan. Ya ce to yanzu mu je in sa miki kaya ko? Tunda kin ga yanzu iya tawul kawai za ki ɗaura. Tawul ɗin ma Abbas ne ya ɗauki tawul ɗin ya ɗaura wa Indo a jikinta. Ita ma kuwa tawul ɗin ta ce to ga tawul ɗin ka ɗauka ka ɗaura mana. Ya ce haba Indo, ni in ɗaura miki tawul ɗinki amma kuma ni ki kasa ɗaura min nawa tawul ɗin? Haba wannan kan ma ai son kai ne. Ta ce to ai ni kunyanka nake ji. Ok, wato ni kuma ban da kunya kenan dan ɗaura miki ko? Ta ce ba haka ba ne, ni dai kawai ni dai ka fahimce ni. Babu wani nan, babu wani fahimtan ki da zan yi in ba ɗaukan tawul nan kika yi kika ɗaura min nima a jikina ba. Haka ko aka yi, babu musu ta ɗauko tawul ɗin ta ɗaura masa a ƙugunsa. Garin ɗaura masa tawul ɗin ma ta shafi sandan girmansa, ta je shi wani gangangan ya wani tokaran hannunta. Ta ce Abbas ya ce lafiya kuwa Indo, me ya faru? Ta ce mishi ba komai. In dai da kwai wani abu ki faɗa min saboda kin san ba na so abun da zai dinga taɓa min ke. Ina so a koda yaushe in kalle ki cikin walwala da kuma cikin farin ciki. Kin ji ko? Ta ce ba komai Allah, ai na faɗa maka. Inda ce akwai wani abu ai da na faɗa maka. Ya ce ok, to shikenan ba komai. Allah ya sa haka ne. Ta ce hakan ne ma. Shikenan. Bayan ta ɗaura masa tawul ɗin ne ya riƙe hannunta suka sa hannunsu a cikin na juna. Babu inda suka tsaya sai falo. Ya je ya zauna, ta zo za ta zauna kenan ya riƙe ta ya ce zauna a nan. Ta ce a ina? Ta ce ai na ga kujeran ɗin mai ɗaya ne. Ya ce na shina zauna a nan. Ta ce zauna a gefen kujeran kenan? Ya ce a'a ba gefen kujera ba, ki zauna dai akan cinya na. Ta ce ba ga kujera ba nan da yawa in zauna ma. Ya ce ni kuma so nake ki zauna akan cinya na saboda hakan ɗin nake da buƙata. Babu yadda Indo ta iya, haka ta haƙura ta zauna akan cinyan Abbas. Ya wani rungumanta kamar wani ‘yar bebi. Ya ce ya dai lafiya kuwa? Ta ce wallahi ina jin sanyi ne. Ya ce kar ki damu, bari mu ɗan yi hira kaɗan ko sai mu tashi mu shiga ɗaki. Akwai magani in ma zazzaɓi ne sai ki sha ko? Ya ce to ba damuwa. Ƙara matse ta yi a wannan faffaɗan ƙirjin nasa, sannan kuma idanuwansa suna sauka a kan ƙirjinta. Ƙirjinta bugawa yake da sauri, shi kuma ƙara ƙarewa ƙirjinta yake kallo saboda ƙirjinta ya ciko sosai yadda ya kamata. Ji yake yi kamar ya sa hannunsa amma yana ta ɗan doubting ya sa ne ko kada ya saka, amma hannunsa na kan cikinta, ɗan ƙaramin cikinta nan wanda da shi da babu duka ɗaya, ya shafe ya bi bayanta. Yana da faman shafa mata cikinta da kuma cibiyanta. Tana da faman wani kanne idanuwa, tana faman ɗan shure-shure da wani harbe-harbe saboda yana fama ya fitar da ita ne a hayyacinta. Shi ya saka abin da kenan take faɗa kenan saboda yanayin yadda yake ta faman romantic ɗinta yadda ya kamata. Allah sarki, duka duka ne ma ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar shiga group ɗina na WhatsApp, ƙofa a buɗe yake, zai iya yin magana ya ce yana da buƙata da a saka shi. Sannan kuma akwai maganin sanyi na mata da maza, amma especially mata. Wato mata akwai wani abubuwa da yake faruwa da ku shine warin gaba, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, zafi lokacin mu'amala, fitar farin ruwa a gaba da kuma abubuwa dai makamancin wannan. Sannan in kika yi wanka zaki ji jikinki yana ƙaiƙayi. Duka wannan illan sanyi ne.
Yasa muke ta baku tabbacin akan ku nemi maganin sanyi saboda jin daɗin ku. In kuka samu lafiyan nan, ku za ku fi jin moran abun yadda ya kamata da ke da mijinki, saboda mijinki zai ji ki yadda yake da buƙata, ba kamar akasin rashin gyara ba, saboda gyara shine mace. Na gode sosai. Daga ni naku wannan mara jin maganan nan, wannan goron da bai da matan ɗin. Sai a hankali fa, ina haƙuri fa.